Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sarina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Lahadi, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Fatima Sardauna. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda muka ce ƙarfe 3 daidai jirgin su ya sauka a shahararren airport ɗin da ke cikin garin Abuja. Farin ciki ne ya lulluɓe zuciyar Suhail. Sosai yake jin annashuwa da ganin shi a cikin ƙasar tasa. Hakika shi mutum ne mai son asalinsa da kuma ƙasarsa. Motoci huɗu ne suka zo ɗaukar su a airport ɗin. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Kai tsaye gidansu da ke garin Abuja a unguwar Gwarinpa suka nufa. Aiko wanka Suhail bai yi ba, ya shiga kiran wayar abokinsa Samir. Daga yadda ya ji muryar Samir ɗin, ya tabbatar mai cewa ba lafiya Samir ɗin yake ba. Don haka yana wanka ya ci abinci, bai tsaya komai ba sai kaki ɗinsa da ya ɗauka ya wuce gidansu Samir ɗin, domin ya yi missing abokin nasa sosai da sosai. Cike da mamaki da kuma al'ajabi, Suhail ke kallon hero friend ɗin nasa da a lokaci ɗaya ya sauya ya fita hayyacinsa saboda so kawai. Numfasawa ya haɗi da gyara zamansa yana mai duban Samir ɗin da yake kwance a kan gadonsa ya yi rubda ciki, hannuwansa kuwa riƙe yake da cup wanda Momi ta haɗa masa, kasancewar ba wani abu yake ci ba yanzu. Ya ɗau damuwa ya sanya wa ransa, hakan ko ba ƙaramin jefa Momi ya cikin wani hali ba. Bai ga laifinka ba, don kayan aure baka sanar da ni ba, amma abu ɗaya da ya ɗaure min kai shine mai yasa ka sake ta bayan ka san cewa ka jima da kamuwa da son ta? Suhail ya tambayi Samir ɗin. Ba ka da buƙatar sanin hakan, Suhail. Please ka bar ni da ji da damuwar da take damuna a zuciyata. Samir da ke kwance ya yi maganar. Miƙewa Suhail ya yi haɗi da dafa kafaɗunsa ya ce, "Well, tunda ka fi son ka shanye damuwarka, kai kaɗai, it's fine, ni kam na wuce, domin a yau za mu wuce Keri da su Abu." Sai da ƙirjin Samir ya buga a sanda ya ji Suhail ɗin ya ambaci Keri, amma sai ya danne zuciyarsa suka yi sallama da Suhail ɗin. Azina ce ke zaune gaban mahaifiyarta tana ruskar kuka, hannuwanta kuwa zungureriyar takarda ce da ke ɗauke da saki uku cus wanda Samir ya yi mata. Cikin jin haushi da ƙunar zuciya Hajiya Sajida ta soma cewa, "Kin ga irin ta ko? Kin ga abin da kika jawo mana ko? Gashi dukiyarsa da nake sa ki kwaso mana ma baki kwaso ba, kin tsaya shashancin ki. Gashi yanzu ya baki sakamakon ki a hannu. Wallahi Azina kin bani mamaki. Sai ka ce ba ni ce na haife ki ba? San baki san wani tugu da mugun hali ba? Yanzu da kika tsaya biye wa samarin ki ƴan iska, wa gari ya waya? Kin ruguza min duk wani plan nawa. Kin ɓata min shiri na a banza a wofi." Hajiya Sajida ta ƙarasa magana cike da ɓacin rai. Daidai lokacin kuma mahaifin Azina ya shigo falon, gaba ɗaya ransa a matuƙar ɓace yake. Wani mugun kallo ya watsa wa Hajiya Sajida da ita kanta Azina kafin ya soma cewa, "Kin bani mamaki Azina, kin kuma tozarta ni, kin zubar min da ƙimata. Zina, zina, mijinki ya kama ki kina aikatawa a cikin gidansa da kuma aurensa a kanki. Haƙiƙa kin zalunce mu, amma Allah zai saka mana, kuma ki sani na baki daga yau ki tattara ya naki ya naki ki bar min gidana, domin dama ba ni ne mahaifinki ba. Can ki je ki nemi mahaifinki, amma ni na tabbatar jini na ba zai aikata zina ba. Ke kuma Hajiya Sajida, Allah ya toni asirinki. Kin jima kina cutata kina yi min asiri. To ki sani Allah ba azzalumin bawa ba ne, asirinki ya karye a kaina, kuma ki je na sake ki saki biyu. In ki samu miji ki yi aure." Yana kaiwa nan a zancensa ya sa kai ya fice daga falon. Hajiya Sajida hannunta ta ɗora aka ta shiga cewa, "Na shiga uku, shikenan asirina ya gama tonuwa, yau ina zan sa kaina?" Wani irin mugun kallo Azina take yi wa Hajiya Sajida, cikin bushewar zuciya ta ce da ita, Da gaske ne abin da nake ji Momi Daddy ba shine mahaifina ba? To waye mahaifina?" Rashin abin da za ta ce da ɗiyarta ne ya sanya ta fashewa da kuka. Sai yanzu tsananin nadama da na sani ya shige ta.
Haƙiƙa ta tafka babban kuskure a rayuwarta. Gashi kuskuren da ta tafka ya kai ga shafar ɗiyar tata. Mahaifi, tambayar ki nake Momi, na ce waye mahaifina? Azina ta yi maganar cikin fushi, cike da nadama Hajiya Sajida ta ce, yau dole zan faɗa miki gaskiyar da na ɓoye a lokutan baya. Alhaji sam ba shi ne mahaifinki ba, hasali ma lokacin da ya aure ni na haife ki. Amira ce kaɗai ‘yarsa. A yanzu in na ce miki ga inda mahaifinki yake, to na yi miki ƙarya. Mahaifinki tsohon saurayina ne wanda shi ya fara lalata min rayuwata a lokacin da na rasa auren wanda nake so, wato Alhaji Ahmad, mahaifin Samir kenan. A lokutan baya, tun ina budurwa na so Alhaji Ahmad sosai, sai dai kuma aka yi rashin sa'a shi ɗin Alhaji Ahmad ɗin bai san ina yi ba. Haka na yi ta dakon sonsa a cikin zuciyata. Kwatsam wata rana labari ya iske da cewa Alhaji Ahmad ya yi aure, ya auri wata Balarabiyar Sudan. Tun daga lokacin baƙin cikin da takaici ya lulluɓe ni. Na kuma ƙudurta a raina cewa dole sai na aure shi ko ta wani hali. Daga nan ne kuma na faɗa soyayya da mahaifinki, inda ya yi nasarar yi min ciki. Ko da na shaida mai cewa ina da ciki, ƙin amincewa ya ce shi sam ba cikinsa ba ne. Daga haka na neme shi na rasa. Haka na yi ta ɗawainiya da cikinki har na haife ki. A lokacin ne kuma manemin aure na ya fito, wato Alhaji, duk da cewa ina da ‘ya, hakan bai hana shi amincewa da aure na ba. Bayan mun yi aure ne na fuskanci cewa ‘yan uwansa sun fara ƙananun maganganu a kanki. Sai na garzaya wajen boka ya rufe min bakin kowa. Bayan wasu lokuta da na fuskanci ba zan iya haƙura da Alhaji Ahmad ba, domin ko da yaushe dukiyarsa a haɓaka take. Ni kuma dama bani da wani buri da ya wuce na ganni cikin dukiya. Shi yasa na bi duk wata hanyar da zan bi, na ƙulla ƙawance da matarsa Hajiya Aisha. Tun ba ta sakewa da ni har ya zama na ta aminta da ni, ba ta da kuma wata ƙawa a cikin Najeriya wacce ta fi ni. Haka muka ci gaba da rayuwa da ita. Ko da na ga irin tarin dukiyar da ɗansu Samir yake da shi, sai na ji sha'awar a ce ki zamto matarsa, domin za mu samu dukiya yadda muke so. Da haka na cusa wa Hajiya Aisha ra'ayi da son haɗa aurenku. Ta kuwa aminta da zancen. Ban sa kike auri Samir don komai ba sai don mu samu dukiyarsa. Haka kuma na so bayan kin auri Samir na yi asirin da zai raba tsakanin Hajiya Aisha da Alhaji Ahmad. Sai na aure shi na shigo gidan, amma hakan bai samu ba. Ki gafarce ni Azina, ban san inda zan samo miki mahaifinki ba. Kuka ne ya ƙwace ma Azina. Take kuma tsanar mahaifiyar tata ya samu waje ya zauna a cikin zuciyarta. Ba tare da ɓata lokaci ba, ta shiga haɗa kayanta kaf ta bar gidan. Kai tsaye gidan zai ta nufa. Ta yi nokin ya kai sau 5 ba a buɗe mata ba. Hakan ya sa ta kutsa kanta cikin ɗakin. Da matuƙar mamaki take kallon Zita Fawaz, saurayinta da take matuƙar ji da shi. Suna iskancinsa hankali kwance. Faɗuwar akwatin da ke hannun Azina shi ya janyo hankalin Azi da Fauz. Shi ya janyo hankalin Zi da Fauz. Suka jiyo suka kalle ta. A maimakon ta ga tashin hankali akan fuskar su ma, sai ma ganin ta yi sun kwashe mata da dariya irin ta muguntan. A hankali Zai ta janye Fawaz daga jikinta, haɗi da ɗaukan mayafi ta rufe jikinta da shi. Sai da ta ƙaraso dab da Azinan kafin ta saki murmushi, haɗi da cewa, Azi manyan mata, Azi babbar yarinya, kada ki ce mun tun daga yanzu har kin fara gane kuskurenki a rayuwa. Na san duk abubuwan da yake damunki. Na farko Samir ya sake ki har saki 3, bayan kama ki da sabon kwartanki, ya kuma yi miki dukan tsiya. Na biyu kuma baki san wane ne mahaifinki ba. Na uku kuma shine uban riƙonki wato mijin mamanki ya yi miki korar kare daga gidansa. Na huɗu kuma shine kin kama ƙawarki kuma aminiyarki da saurayinki da kike so suna aikata iskanci. That is good. Abin ya yi matuƙar yi min daɗi. A haka na barki. Abin ya matuƙar yi min daɗi ko a haka na barki Azi fine. Na rage raɗaɗin da ke damuna na auren wanda nake so da ke. A mamakance Azina ke kallon Zi cikin rashin fahimta ta ce, ban fahimce ki ba, ban fahimci kalamanki inda suka dosa ba Zi. Dariya Zai ta kwashe da shi haɗi da cewa, yanzu za ki fahimci kalamaina, domin zan yi miki su ne dalla-dalla. Na jima ina son Samir tun sanda kika fara nuna min hotonsa. A lokacin da na gansa kuwa sai na mace a ƙaunarsa. Amma sai na lura da cewa ke kin fi ni zaƙewa a kan soyayyarsa. Don haka sai na ɓoye nawa, ba wai don na haƙura ba. Ba ƙaramin baƙin ciki na ji ba a lokacin da kika zo min da batun aurenki da Samir. Domin na san Samir ba ajinmu ba ne dukkanmu. Daga ni har ke, amma sanin da na yi ban da madafa ya sanya na ɓoye soyayya ta a karo na. Ina ji ina kallo aka sha bikinki da Samir. Idan ba za ki taɓa mantawa ba, A daren farkon ku da Samir, na baki wani magani na ce ki yi amfani da shi. To ma maganin komai ba ne face maganin da zai karya duk wani alkadarin magungunan da ke jikinki da kika yi amfani da shi wajen ɗaukar hankalin Samir ya ji ki tamkar budurwa. Kina kwashan wannan ta yi maganin duk wani laƙani da ke jikinki sai da ya karye. Ni na haɗa shi. Ni na haddasa gaba a tsakanin ku ke da Samir. Ni na sanya Samir yake jin ki tamkar dusa a duk sanda ya kusance ki. Hakan ne ya sanya tun da ya kusance ki sau biyu bai sake kusantar ki ba. Saboda jaraba irin taki sai kika shiga halin bin maza kamar yadda kike yi a baya. Ko kin san cewa ni na tura Osi ya je har gidanki domin ku yi sex? A cikin salon rashin hankali irin naki kuma sai kika amince mai, kuka shiga aikata masha'an ku ba tare da tunanin komai ba. Har Samir ya zo ya tadda ku a haka. Sarari na san Samir zai dawo a ranar domin komai yake ina bibiye da shi. Na yi nasara a kanki Azina, na yi nasara a kanki ko da a yanzu na ga na yi nasara a kanki ko da a yanzu na ga rayuwarki cikin kunci kamar yadda kika sa rayuwata a ciki, kamar yadda kika sa rayuwata a lokacin da kika auri Samir. Ku ba tare da ta bari ta ƙarasa zancen ba, Azina ta kai mata wani lafiyayyen mari akan kuncinta. Ba tare da ɓata lokaci ba, ita ma ɗin ta kai wa Azinan mari. Ai kuwa take suka kaure da faɗa. Sai dai kuma sai da suka yi wa junansu duka har suka yi laushi, sannan suka rabu don kansu, kowaccensu ta hau mai da numfashin wahala. Azina bata ko iya ganin gabanta da kyau, haka ta ja akwatin da sumu-sumu ta fice daga gidan. In banda zafi babu abin da zuciyarta ke yi mata. Hakika zai ta cuce ta, ta ruguza mata rayuwa. Kuka ne ya ƙwace mata sosai. Tana tafiya, tana tafiya tana yi har ta iso bakin titi ba tare da ta san ta iso ba. Wani mai mota da ya taho da gudu take ya tafi da ita. Sai ga ta faɗo tim a ƙasa, ba ta ko motsi. Daga haka aka ɗauke ta aka yi asibiti da ita. Kaduna. Haba Suhailat, wai sai yaushe ne zaki daina sanya Haba Suhailat, wai sai yaushe ne zaki daina sanya min kanki a damuwa ne? Ni ma na faɗa miki cewa a koda yaushe sai na yi mafarkin Fatima, kuma tana cikin zuciyata a kowane lokaci. Amma haƙuri shine abin da ya kamata a ce muna yi ko da yaushe. Abu ya yi magana cike da rarrashi. Hannu Ami ta sanya haɗi da share hawayenta. Cikin rarrauniyar muryarta ta ce, "Wallahi Abu, ina ji a jikina tamkar Fatima ta kusa dawowa gare ni. A kwana biyu nan ko da yaushe cikin yin mafarkinta nake. Amma na san hakan abu ne mai wahala. Wataƙila ma ta rasu ba ta raye." Sai kuma ta kuma fashewa da ku. Hannu Abu ya sanya ya jawo ta jikinsa. Cike da kulawa ya soma rarrashinta. Da ƙyar dai ya samu ta ɗan dawo normal. Yau tun safe take jin faɗuwar gaba da kuma tsinkewar zuciya, wadda bata san dalilin hakan ba, sai dai ta yawanta ambaton sunan Allah cikin zuciyarta. Ta yi matuƙar kyau cikin shigarta na Dubai a baya, maroon color mai adon manyan duwatsu farare, yayin da ta yi rolling ɗin mayafin abayan a kanta. Sosai ta yi kyau tamkar Balarabiya, sai zuba da daɗin ƙamshinta mai ɗaukar hankali. Tana cikin rataya haɗaɗɗiyar handbag ɗinta ne Rumana ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, tana mai cewa, "Halan gasar kyau za mu je ko sister? Kwalliyar ki sam ta ki ƙarewa? Da dai ban san ki da yawan kwalliya ba. Da dai ban san ki da yawan kwalliya ba. Amma yanzu ko make up queen za ta sara miki." Dariya Sarina ta yaɗi da juya manyan idanuwanta da ke rikita duk wani ɗa namiji da ya yi tozali da su ta ce, "Faɗi son ranki, wai dan ma sauri miki, ai da 3 hours zan kwashe ina makawa kaina make up. Amma mu je, kada ki cinye ni." Dariya kawai Rumana ta yi suka fice a ɗakin. A falo suka samu Ummu tana zaune, sallama suka yi mata, yayin da ita kuma ta yi musu a dawo lafiya. Mota suka shiga inda direba ya ja su zuwa babban mall ɗin da ke cikin garin Kaduna. Za su ƙarasa sauran siyayyan kayan da ba su siya ba na aure. Sosai suka ji da kaya tamkar ba da kuɗi za su saya ba. Haka suka gama aka yi musu total suka biya domin Marwan ya jiƙa Sarina da Raina. Ya jiƙa Sarina da Naira. Ita ce a kan gaba yayin da Rumana take baya. Juyawa ta yi tana magana da Rumana, still kuma tana tafiya ta baya ta baya. Ba tare da ta yi aune ba, ta ji ta buge mutum, gaba ɗaya kayan hannunta sun watse. Da sauri ta kai kallon ta gare shi domin ta ba shi haƙuri. Sai dai me, bakinta ne ya rufe gam yayin da bugun zuciyarta ya soma harbawa da sauri da sauri. Haka shi ma Suhail ɗin tsayawa ya cak yana kallonta yayin da ƙirjinsa ke duka tamkar zai fito. Take ya soma jin shock a ciki. Tsananin kama da kuma fuskar amminsa yake hangowa akan fuskar yarinyar da take tsaye a gabansa. Sarina kuwa kallon sani ta shiga yi wa fuskarsa. Hakika ta san fuskarsa, amma to a ina? Ta tambayi zuciyarta abin da Abin da ba ta da amsarsa. Da ƙyar ta iya buɗe bakinta da ya yi mata nauyi ta ce da shi, "Ka yi haƙuri, ban kula da kai ba ne." Tana kaiwa nan a zancenta ta shiga tattare kayanta da suka watse a ƙasa. Har ta gama tattare kayan nata suka fice daga mall ɗin, Suhail bai daina kallon ta ba, wani abu yake ji a game da ita, yana tsirgawa cikin jikinsa. Muryarta ce ta sake dawo mai cikin kunnensa. Ji yake tamkar amminsa ce ta yi magana, tsabar yadda muryarta suke kamanceceniya da ta amminsa. Bai san sanda ya juya bi bayan ta ba, can ya hange ta ta shige mota. Ba tare da ɓata lokaci ba, shi ma ya shige tasa motar ya rufa musu baya. "Gaskiya my sister, wancan man ɗin ya haɗu da yawa." Rumana ta yi magana tana kallon Sarina. Sarina da ta rasa duk wani sukuninta tun daga lokacin da suka yi ido huɗu da Suhail, ta ce da Rumana, "Wani man kike nufi?" "Wancan guy ɗin da kuka yi karo mana da shi, gaskiya gayen ya haɗu ba na wasa ba, domin one time ya tafi da zuciyata, da kyawunsa." Rumana ta yi maganar tana mai ɓare chewing gum ta sanya a bakinta. Kasa ce da ita komai Sarina ta yi, domin gaba ɗaya tunaninta ya tafi wajen tuna inda ta san fuskarsa. "Correct, correct, yawwa, na tuna inda na san shi. Tabbas shine saurayin da Sabira ta taɓa nuna min pics ɗinsa na cikin wayarta. Tabbas shine." Sarina ta yi maganar a fili, da mamaki Rumana ke kallonta, domin bata fahimci inda maganganun Sarina suka dosa ba. Amma sai ta share kawai ba tare da ta ƙara mata maganarsa ba, har suka iso gida. Mai gadi yana buɗe musu gate, direban ya danna kan motarsa cikin gidan. Sai da ya ga shigewarsa cikin gidan kafin ya sauke wata nauyar ajiyar zuciya, kafin ya juya kan motarsa ya nufi gida, domin abin da ya gani yau ya fi ƙarfin tunaninsa. Cikin matuƙar sanyin jiki ya turo ƙofar falon ya shiga ɗakin, ya shiga bakinsa ɗauke da sallama. Cikin matuƙar kasala ya faɗa kan kujerar da ke kusa da ammin tasa, yana mai sauke numfashi a hankali. Cikin tsananin kulawa Ammi ta dube shi, haɗi da cewa, "Lafiya kuwa Sahel na ganka ka dawo da wuri, bayan kuma ba haka ka fita ba?" Gyara zaman sa ya haɗi da kallon ammin nasa ya ce, "Ammi, yau na ga abin da ya sanya ni a ruɗani." Cikin rashin fahimta Ammi ta ce da shi, "Wani irin ruɗani kuma Suhail?" "Ammi, wata na gani a supermarket, mai tsananin kama da ke, hatta muryar ku iri ɗaya, kuma ita ma da dukkan alamu Balarabiya ce, domin shigar ta sak kalan naku ne. Gaskiya Ammi, kamannin ku da wannan yarinyar ya ɓaci, saboda tsantsar kamar da na gani tana yi da ke ya sanya sai da na bi ta na ga gidansu. Amma da alama a Najeriya take da zama. Kar ki ji yadda gabana ya yi ta faɗuwa a sanda na ganta wallahi." Ya ƙarasa maganar a lokacin da yake kai cup ɗin juice bakinsa. Take Ammi ta ji bugun zuciyarta ya ƙaru. Cikin hanzari ta miƙe daga zaunen da take, jikinta har ɓari yake, ta ce da Suhail, "Kai ni gidansu, tashi mu je gidansu Suhail. Tashi mu je gidansu Suhail." Kafin Suhail ya yi magana, Abu ya shigo yana ɗaura agogo a hannunsa. Ganin su da ya a tsaye cirko-cirko ya sanya shi ƙarasowa cikin falon, haɗi da tambayar su ko lafiya. Suhail ne ya sayar masa da komai, yayin da Ammu kuwa har ƙwalla sun cika mata idanu. Shi kansa Abu sai da ya ji zuciyarsa ta buga lokacin da ya ji abin da Suhail ɗin ya ce. Amma sai ya dake haɗi da mai da dubansa ga Ammi ya ce, "Haba Suhailat, daga cewa an ga mai kama da ke kuma shikenan sai ki tashi hankalinki? Ina ce kwanakin baya kin ga an nuna wata mai kama da ke a TV, amma baki damu ba sai yanzu da kike maganar a kai ki gidan su yarinyar. Kin san wace ce ita ko kuwa kin san asalinta? Wataƙila ma." Kukan da Ammi ta fashe da shi shi ya sanya Abu yin shiru. "Dan Allah Abu, ka bar ni na je na ga yarinyar nan. Wallahi ina jin wani abu game da ita tun kafin na ganta. Please." Ammi ta yi maganar tana riska kuka. Ammi ta yi maganar da sigar roƙo. Ajiyar zuciya Abu ya sauke haɗi da jinjina kansa, domin tabbas shi ma yana jin wani abu game da yarinyar. "Shikenan, na amince. Amma fa da ni za ku je, saboda ban san menene zai faru." Ba ƙaramin daɗi Ammi ta ji ba, don haka dukkansu suka ɗunguma zuwa gidan su yarinyar. Tun shigowar su harabar gidan, zuciyoyinsu ya shiga duka yayin da gabansu ya tsananta faɗuwa. Haka suka yi ta ambaton sunan Allah dukkansu, babu mai kuzari a jikinsa. Suhail ne ma ya yi ƙarfin halin yi wa mai gadi magana akan ya yi musu iso da mutanen gidan. Ba jimawa mai gadi ya fito yake shaida musu an ba su izinin shiga. Ammi ce ta fara shiga, bakinta ɗauke da sallama. Umma da Rumana da suke zaune a falo suka amsa mata cikin sakin fuska, haɗi da bata wajen zama. Sai dai Ammi bata zauna ba, domin ta ce musu ba ita kaɗai ba ce, har da mai gidanta suke tafi. Duk da cewa Ummi bata santa ba, amma ta tarbe ta da mutunci, haɗi da cewa ta mai gidanta.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau.
Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.